الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin hukuncinsa da ƙaddarawarsa ya ga dama ya tsawaita rayuwarmu har muka kawo wannan wuni na Juma'a, maraice na Asabar, wanda wunin Juma'a shine wuni na 11 ga watan Muharram, hijira shekara 1448, wanda ya dace da 26 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa ya ga dama ya ni'imta mu, ya ƙaddara sake haɗo mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarka cikin al'ummar wannan gari da sana'o'insu. Allah Maɗaukakin sarki ya kare wannan gari daga dukkanin sharri da fitina, ya tabbatar da aminci da kwanciyar hankali a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin wannan gari da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya ƙara aminci da kariya a dukkanin garuruwa na musulmi a duk inda suke a bayan duniya. Muna yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya a bisa ni'imomi da ya ni'imta mu da su masu yawa waɗanda ba za su ƙirgu ba. Yana daga cikin waɗannan ni'imomi da ba za mu manta da shi ba, ita ce ni'ima da Allah Ta'ala ya yi mana bayan waɗansu kwanaki da muka ɗauka ba ma tare a wannan majalisi, amma cikin rahamar Allah, Allah ya ga dama ya sake haɗa mu. Wannan kyauta ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna addu'a Allah Ta'ala ya ƙara mana albarka, Allah Ta'ala ya ba mu ikon yi masa godiya a bisa waɗannan ni'imomi da yake ni'imta mu da su. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba kowace mako a daidai irin wannan lokaci akan gabatar da karatu cikin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallaci mai albarka, wanda insha Allah yau ma za a ɗora darasin da ake yi a cikin littafin Allah a daidai irin wannan lokaci, wanda kafin tafiyar mu da Allah ya nufe mu da yin tafiya na ɗaya daga cikin ayyuka na ibada, muna addu'an Allah Ta'ala ya sa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Ɗan uwa Muhammad Khalil, shine Malam Bala Ustaz, shine wanda ya ɗora wajen gabatar da darasi cikin wannan littafi mai albarka, littafin Alƙur'ani mai girma, wanda a makon da ya gabata karatu ya tsaya ne a ƙarshen aya ta 129 a cikin Suratul A'raf, wanda insha Allah karatunmu yau zai ci gaba ne kan aya ta 130 daidai insha Allah Ta'ala. Muna addu'a ayoyin da malam ya karanta mana a waɗannan makonni da suka shuɗe, Allah ya sanya albarka a ciki, ya amfanar da mu da shi da abin da aka karantar da mu. Abin da yake na kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi wannan kuskure a matsayin ajizanci ne irin na ɗan adam, ya yafe wa malam, ya kuma mantar da kuskuren a cikin zukatanmu baki ɗaya. Kuma muna dai addu'a ta musamman ga shi malam ɗin a bisa wannan larura da muka sani yake fama da ita tun daga lokacin da ya samu tsautsayi na accident, wanda wannan larura lallai a cikin kwanakin nan tana damunsa, ya kai ga fita ma ya zama wani abu. Da haka akwai buƙatan bayan addu'a da muke yi irin wannan a bainan jama'a, to mu riƙa sanya shi cikin addu'anmu na sirri, domin kar mu manta yana daga cikin addu'o'i masu albarka shine mutum ya riƙa yi wa ɗan uwansa addu'a na alkhairi a lokacin da ɗan uwan bai sani ba kuma baya ji. Kai da kai za ka amfana da addu'an, sannan wanda kai masa shi ma zai amfana da addu'a. Domin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa mana cewa dukkanin mutumin da ya wa ɗan uwansa addu'a ba tare da ɗan uwan ya sani ba, mala'iku za su ce kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa masa. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mu sanya shi cikin addu'ar mu, musamman addu'o'in da muke yi a lokutan da muke ganawa na sirri da Allah jalla wa ala, a sujjada ko cikin dare ko lokacin wata ibada ko wani abu mai kama da haka. Allah Ta'ala ya bashi lafiya, ya takaita wannan jinya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan jinya ta zamo kafara ne da ɗaukakan darajarsa a wajen Allah jalla wa ala. ‘Yan kwanakin da suka wuce, idan ana karatu muna daga can muna bi, daga baya sai na ga ba na gani, sai da na bincika sai na ji ashe wai wayan ɗaukan karatun ne ya zama babu ita. Shi sarkin midiyan ya jefa ta a shadda. Kuma ka san irin wannan yawan karɓan aro kuma yana da takurarwa. Sai da na ce kai, ayya sarki, Allah sarki, talauci bai yi ba, ko ƙwauro bai yi ba, amma dai ayi wayan bata gagara sai ta ba. Amma kankanta muhimmancin aikin yasa ba a iya sayan wayar da kayan aikin na musamman domin gudanar da aikin ba. Aiki ne mai albarka wanda yake da amfani mai matuƙar yawa, wanda ko mu ɗaukar da muka yarda ake yi, ko muke ƙarfafa, muke ba da mu sa kuɗi, mu sa waya a ɗauka, ba wai don a san mu a duniya ba ne. In sanayya ne, mu jama'an da suka san mu ma sun mana yawa. Ni kullum na faɗa na mai jama'an da suka san, inda ana rage jama'a ni da dan rage nawa.
Shi yasa ko bana da aka yi ta maganan zan fita tafsir matakin national, tafsiri a national, ko baka tafi ba, na ce masa ai ba bana ba ne wannan yunƙurin, tuntuni ma da na tafi, amma kawai ni bani da buƙata ne. Sai ya ce ai shi bai ji daɗin wannan abu ba, kai da abu da ka ƙara sanuwa. Na ce masa ni sanuwan nan ne ma ya mun yawa. Na ce wallahi mutanen da suka sani yanzu ba haƙuri suke da ni, domin ba na iyawa da su. Domin mutum zai iya kiran waya na sama da sau 100, bai yiwuwan ba zan ɗauka ba. Da ka iya zuwa nema na a gida sama da sau 10, war Allah ban iya yadda mun gana da kai sau ɗaya ko biyu ko uku ba. Saboda ni jama'a amma da suka sani sun yi yawa, lokaci na ya mun karanci, ba na iya ba wa jikina hakkinsa, ba na iya ba wa iyalaina hakkinsu na kulawa. To a hakan ma sun mun yawa, to kowane neman jama'a dan ƙara yi. Ni wanda suka sanni ma haka, Allah ya bani iko yadda suke nuna mun ƙauna in iya saka musu. In na samu wannan ma ni alhamdulillah, ba sai an ƙaru ba. Eh, ba sai sun ƙaru ba, hakan ma sun wadatar. So ba wai muna yi ne don neman suna a samu ba. Wallahi ni yadda kuke nake faɗan nan, wallahi har zuciya na Allah shaida ne, ni jama'an da suka sanni ma yanzu sun mun yawa. Wallahi ne yanzu ma sun mun yawa, bana buƙatan ƙarin, sai jama'a sun ƙara sani na. Amma abin da kawai yasa muke son ɗaukan shine amfanuwan da al'umma suke yi da yawa, musamman daga cikin masu ɗora karatun a media suke yaɗawa. Akwai wanda yakan saka numban waya, to mutane sukan kira wasu ta WhatsApp da sauransu, suna yin tambayoyi, wani kuma yana faɗan irin fa'idojin da ya amfana da shi. Wani lokaci za mu yi magana akan wata fatawa, mutum ya ce ya daɗe da yana tafiya akan wani abu wanda yake ba daidai ba, dalilin wannan ya gyara. Wani lokaci wani ɗan makaranta ne ya ce a karatunmu da yake bibiya ya sa yake iya karatunsa, yana fahimta fiye da yadda ake koyar da shi a makaranta. Wani lokaci za mu yi bayani akan abin da ya shafi abin da Allah ya sanar da mu na harkan jinya, na magunguna na musulunci ko na tsirrai na gargajiya, wasu su yi amfani da shi su nuna mana sun ji daɗin shi. To irin wannan abubuwan yana daga cikin abin da muke ganin fa'idoji na muhimmancin ɗora wannan. Sannan kuma abu na ƙarshe da yake cikinsa shine muna ganin insha Allah yana cikin abin da ko bayan mun mutu zai zama mun gadar da shi a bayan mu na alkhairi wanda muke samun lada. Wannan kawai shine manufan, ba wai neman jama'a su san mu ko su a mu ba mu da buƙatan wannan sanayya. Wannan kawai shine manufar. Kuma lallai wannan ya nuna akwai matuƙar buƙatuwan wannan aikin da ake na media ɗin, mu ga yadda za mu yi mu sake samun waɗansu kayan aikin wanda za a ci gaba da gudanar da aikin. Ba wai sai lallai misali a ce sai ina nan. Yanzu ka ga rashin bana nan ɗin yasa karatukan da ake na ranar Laraba da ake ɗorawa a social media da wanda ake yi na tafsiri na ranar Juma'a sai ya katse. Wanda bai san me dalili ba yanzu zai ga kamar saboda bana nan ne shi mai midiyan sai ya daina ɗaukan na mutane. Kasan ɗan adam fa da kuma sharrin shaiɗan. Inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami. Shaiɗan yana gudana a cikin jinin ɗan adam, duk inda jini yake shiga shaiɗan yana shiga. Da haka yanzu da ka samu akwai wanda sun yi ta tunanin tunanin to an daina ɗora karatun nan saboda bana nan ne, da haka shi mai ɗorawan ya daina ɗorawa tun da ba ni ba ne. Da wasu abubuwa, ko kuma a fara tunanin a yanzu haka na hana shi ko kaza ko kaza. Duk irin waɗannan makamantansu duk da su ta zuwa wa mutane a kwakwalwansu, ko ba a san yadda matsalan take ba. Matsalan yadda take kenan, ni saboda waɗancan dalilai ɗin, kuma saboda ina son riƙa kiyaye karatuttukan da nake yi, saboda wasu abubuwa suna iya biyowa baya wani lokaci, ya zamo nakan taskance sa ni nakan sadaukar da dukiyan da waya da wasu abubuwa domin a riƙa ɗauka ina taskance abubuwa ina ajiyewa saboda abubuwan da zai iya biyowa baya. So wani ko bai damu da sai yayi haka ba. So waɗannan duk suna daga cikin irin abubuwa ɗin. Amma dai insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga an samar da kayan aikin wanda ko muna nan ko ba ma nan za a yi kai, ko da ma ba ma raye, insha Allah ya zamo dai karatukan da ake yi na alkhairi ana yaɗa su duniya suna amfana da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya yi mana jagoranci. Kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi a bisa ayoyin da ya karanta ya fassara mana a cikin waɗancan makonni da suka gabata. Sannan har wa yau daga bayan shiga cikin karatu ɗin, muna miƙa godiyarmu ga 'yan uwa na addu'o'in alkhairi da suka yi ta mana Wasu sun tura mana, wasu kuma mun san sun yi, amma dai ba su da wata kafa da za su iya isar mana da saƙon addu'o'in da suke da fatan alkhairi zuwa gare mu. Duka muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma mun ga tasirin addu'o'in da 'yan uwa suke yi mana, domin yanayin yadda Allah ya taimake mu, ya ƙarfafe mu, ya ba mu lafiyar da muka samu daman gudanar da ayyuka a can, mun tabbata kawai kyauta ne daga Allah da kuma addu'o'i na alkhairi, amma ba ƙoƙari ba ne irin na ɗan adam. In ƙoƙari na ɗan adam ne, a iya lissafin mu da ba za mu iya yin waɗannan ayyukan da muka yi ba. Amma dai addu'o'in da ake yi mana da wanda muke yi, Allah ya ga dama ya amsa, muna kyautata zaton shine abin da ya sa muka samu daman da muka aiwatar da abin da muka iya aiwatarwa. Muna addu'a Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Waɗanda kuma Allah bai ba su ikon zuwa sun aika sun sauke wannan ibada ta farali ba, Allah ya ba su iko ya yalwata musu cikin falalarsa. Allah ya ba su iko su ma su je su sauke. Mu ma Allah ya ta maimaita mana. Kar Allah ya sa mu yi wata 6 ba mu koma ba. Akwai daɗi ƙasan. Ko ba komai za ka je kai ta ganin abubuwan da kake karantawa ko kake ji ake karantawa, ka gan shi ido da ido. Za ka je ka gani, ka riƙa tuna tarihi, sai ka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake canza al'amura. Duk daga cikin abin da kullum nake tunawa, wato in na yi ɗawafi, na zo ina nafilan bayan ɗawafi, tunda mustahabi ne dama abin da ake so ka karanta raka'an farko Suratul Kafirun, raka'a ta biyu Suratul Ikhlas. Idan ina karanta waɗannan surori a lokacin da nake sallah, ga ɗakin Ka'aba a gabana ina kallo, sai ina tuna tarihin lokacin da manzon Allah sallama yayi karanta, yayi wannan nafila, ya sunnanta karanta waɗannan surori guda biyu a waɗannan raka'o'i guda biyu. In ka kalli wajen a yau, ka tuna wancan tarihin, wato sai ka ƙara ganin girman Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da ya yi ɗawafi ya kammala, abin da ya faru shine mutane suna ta maganganu, ana ganin akwai waɗansu abubuwa da manzon sallama zai yi na karatun da yanzu ai komai ya wuce, yanzu za a ɗaga kafa akan abu kaza, akan kaza da kaza da ya shafi shirka da me da me da sauransu. Ana ta tattauna matsaloli. Manzon sallama duk yana jin su. Da ya tashi shine da ya tashi yin wannan nafila guda biyu na bayan ɗawafi, sai ya karanta waɗannan surori guda biyu don ya nuna musu har yanzu fa kan su yi tsammanin akwai sassauci. Ai Allah ta'ala ya ce mana: "Waddu law tudhinu fayudhinun." Abinda su suke ƙauna, suke fata mushrikan nan, shine ina ma manzon sallama ya dan sassauta, su ma su dan sassauta, sai a hada tsakiya a samu compromise. Tunanin su da a samu sassauci, ai dan uwansu ne, ai kabilan su ɗaya, ai dan garin su ne, ai kaza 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 kaza. Irin tunanin su kenan. Musamman kuma da ya zo da ya shiga garin, yayi maganar cewa wanda ya shiga gida kaza ya aminta, wanda ya shiga gida kaza ya aminta, wanda ya je waje kaza ya aminta. To tunanin su za a samu wani sassauci. Manzon sallama yana zuwa sai ya karanta surori guda biyu da suka tabbatar da fa har abada ila qiyamis sa'a, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin shirka da imani, hannun riga ne, har abada ba za su taɓa kusanta ba. Da haka raka'an farko ya karanta Suratul Kafirun. Lokacin akwai kafiran wasu suna nan. Yanzu sai ka kalli wannan garin, yanzu arne ma bai isa ya shiga ba. Da ka ga al'umma da ba su da iyaka, kuma duka ba wani mutum ɗaya wanda baya faɗin la ilaha illallah. Raka'a ta biyu ya karanta Suratul Ikhlas: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lokacin da manzon sallama yayi wannan sallah, ya karanta waɗannan surori guda biyu a wa'annan raka'o'i guda biyu, tun daga nan kawai arnan mushrikan Makka suka tabbatar babu wani sassaucin da za a samu dangane da ɗaga ƙafa akan al'amarin aƙida ta musulunci. To za ka ga irin waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da idan Allah ya kai mutum wannan waje zai gani ya riƙa faranta masa rai. Ka riƙa ganin gwagwarmayan da aka riƙa yi, kana jin tarihi, ka je ka ga wajen, wai nan ne fa aka yi wannan abin, nan ɗin dai nan ne. Sannan limaman da suke jin sallah suke karanta waɗannan irin ayoyi, Wani fa ka samu yana da dangantaka, tarihinsa yana da dangantaka da wanda aka saukar da ayan a kansa, amma yanzu yake karanta ayan, yake jaddada matsayin musulunci akan abin da wancan kakan nashi ya aikata. Duk waɗannan suna daga cikin wa'azi. Wani daga cikin wanda muke tare da shi kullum, idan a zo ana sallan farilla, ay sallah na bayyane, ana karantawa, abin da yake faɗa, ya ce min kai, ya ce min wato imani fa imani ne, musulunci gaskiya ne. Ya ce yanzu mutanen nan ba suna karanta ayoyin nan, malamai ne, sun karanta tarihi, wani ma ya shafi danginsa, amma gashi yana karanta ayoyin yana tuna wannan abu. Duk waɗannan suna daga cikin wato abubuwan da mutum zai je wato ya faranta masa rai a wancan waje. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce li yashhadu manafi'a lahum, domin mutane su je su halarta, su shaida amfani daban-daban da yake tare da su, amfani na rayuwa da amfani na imani da amfani na addini. Allah madaukakin sarki, waɗanda ba su samu dama ba, Allah ya ba su dama su je, ya kuma azurta su da ikhlasi wajen zuwa. Kuma yadda muka faɗa, wato da yawa akwai abin da sai ka je ya faru da kai kake fahimtar haƙiƙanin yadda al'amarin yake. Ni tuntuni na nakan ji ana maganganu akan a ƙasar Saudiya suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ban je ba, amma ni ban taɓa karɓan wannan abin na nutsu da shi a zuciyana ba. To kuma sai da na je na fahimci zunzurutun jahilci da zalunci ne ya sa ma ake aibata waɗannan mahukuntan ƙasa. Jahilci da zalunci shi yake kawo haka. Amma duk wanda Allah ya kai shi ƙasan, ya nutsu, ya duba abin da yake faruwa, kuma ya zamo yana iya tattaunawa da mutane a ƙasan da harshen da suke magana, wato zai fahimci mutanen nan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ne ya zaɓe su saboda kyautatuwar zuciyarsu, sai ya danƙa kula da waɗannan wurare masu daraja a hannunsu. Da ba a hannun masu zuciya irinsu Allah ya bari ba, wala Allah da yanzu in aka ce ka tafi aikin hajjin ba za ka je ba. Za ka ga mutum daga cikin jami'an tsaro, in aka gama aikin haji, za ga mutum ya fada a ƙasa yana sujjada yana kuka. In ka tambaye shi me ya faru, sai ya ce maka yana godiya wa Allah ne, yanzu an gama aikin haji ba wani matsalan da aka samu ta ɓangarensa, bai cutar da kowa ba ta ɓangarensa. Shi murna yake yi yanzu an gama aikin haji, bai kama wani da laifi ba, kuma wani bai zo ya kuntata a ta inda yake ba. Yanzu wannan kayi tsammanin in misali ka taho da ka wuce ya ce maka karka bi nan koma ta can, kayi tsammanin ya yi maka ne don mugunta? So abubuwa ne suke yi don kare rayukan mutane da kare lafiyarsu bisa tsari, wanda mu irin abubuwan da muka rasa kenan a ƙasashenmu. Mu tafi ka mutu ne kawai, ka san yadda za ka yi da kanka, amma su ba su yarda da wannan ba. To wannan shine irin abin zukatan da ya kamata a ce mun samu al'umman ƙasar suna da irin shi, to da sai mu samu sassauci. Amma mu Allah ya jarabce mu, zukatan sun lalace, sai na 'yan wanda ba za a rasa ba, kowa kansa kansa kansa. Yanzu saboda yadda suke ƙaunar baƙi su je su yi ibada lafiya su kammala lafiya, yasa suke ta fito da waɗannan tsauraran matakan da suke fitowa da shi. Yanzu ta kai ga a wannan aikin hajjin da za a tafi na shekarar nan mai zuwa, sun sake fitarwa da waɗansu dokoki, saboda sun yi yawo musamman a kwanakin Mina, lokacin da ake zaman Mina, sun yi yawo ƙasashe daban-daban, sun je tanti-tanti su ga irin abincin da ake bayarwa wa mahajjata da kuma irin kula da lafiyan da ake musu. Ranan ko sai suka je akan gaba, suka tarar da an riƙa yin wasu irin abinci wanda ko dabba aka bawa ba lallai ta ci ba. Kowa abincin nan da kuɗin mutane ake musu, a cikin kuɗin da mutum ya biya aka cire kuɗin abincinsa. Amma daga inda za ka je ka ga an yi tuwo ranar baya ɗebuwa, Miyan tana ƙarni, ana ta zubarwa a wajen, a cikin bola. Sai wanda su kuma a jihar su ranar ya aka dafa shinkafa, aka musu miyan kuɓewa. Allah ka ji tsabin mugunta. A arewacin jiha ne fa, a cikin jihohin arewacin Najeriya aka yi shinkafa aka yi. Kuma minan nan fa da kuji ake faɗa, ba fa gari ba ne wajen shi, jeji ne dama, ta yadda idan ka rasa abincin to baka san ina zaka je ka samu abin da zaka saya ka ci ba, sai dai ka zauna da yunwa. Amma wai a dafa shinkafa, farar shinkafa, a kawo maka miyar kuɓewa, ai ka san wannan mugunta ne da zalunci. Akwai wata ƙasar da suka je ita ma a cikin ƙasashen Larabawa, su ma abincin yadda aka yi shi gaba ɗaya haka zubar da shi aka yi. To ran da suka zo wannan binciken, ranar suka tarar da wannan abin, suka yi bidiyo. Ikon Allah, washe gari kuwa sai ga sun fitar da sanarwa, shine sun yi doka yanzu ba wata ƙasar da a batta da mahajjatinta wajen tsara abincin da mahajjatan da su ci. Da haka yanzu duk wata ƙasa a wannan shekarar da za a tafi, abincin da za a ba wa mahajjatan ba ƙasan ba ne kaɗai da ta tsara, haɗi ne tare da ita gwamnatin ƙasar Saudiya. Sun ce sun fahimci ƙasashe da yawa ba sa ba wa mahajjata irin abincin da ya dace da su, musamman sun zo baƙon waje, don haka ake samun yawan cututtuka yake yin yawa da mace-mace. Don haka yanzu dole haɗin gwiwa ne tsakanin ƙasar ita Saudiya da ƙasashen musulmi da suka tura mahajjata da a tsara abincin da za a ba wa mahajjata. Yanzu wannan ka ce ba sa nufin Allah a zuciyarsu? Wai kai al'umma, kai fa kuɗi ka biya daga ƙasanka aka tura ka, amma wai gwamnatin ka maimakon ita ce tallafa maka, ita ce kuma yanzu sai an saka mata ido ma don ta kiyaye hakkinka. Kenan su gwamnatin ƙasan ta fi gwamnatin ƙasan ka ma ƙaunar ka. Suka yi magana akan masauki, suka ce masaukan da aka riƙa ajiye alhazai da yawa bai dace da wajen da ajiye su ba. Don haka shi ma yanzu wata shekaran sai sun ga da su da a haɗa a duba irin masaukan da ya kamata a ajiye mahajjata. Suka ce ɓangaren kiwon lafiya shi ma ba za su bar wata ƙasa ta riƙe ita kaɗai ba, dole da su za a haɗa kai. Sannan zirga-zirgar mahajjata da za a yi a ƙasar shi ma ba za a bar wata ƙasa ita kaɗai ba, dole za su haɗu da ita, saboda sun fahimci waɗannan abubuwan guda huɗu kowanne ana tauye hakkin mahajjata a ciki. Amma sai ka zo ka zauna kawai ka sha, ka ɗebu tuwo, ka ja kuka, ka ce ai Yahudawa ne gwamnatin ƙasar Saudiya. To kai kuma naka bai su da me za ka kira naka? Ƙasar da idan ka je, in dai kana da son wasa da ibada, har ka dawo ko baka san kowa ba, za ka ci abinci ka koshi da nama. Sabil ɗin nan da kuke ji ake faɗa, akwai wajen da sabil ɗin ma ba wai miƙa maka da ai ba, zuwa da ka yi ka shiga ciki, ka shiga babban hotel ne da restaurant ɗinsa, ka je ka zauna inda ka san da kuɗin ka za ka biya, ka zauna a kujera kana shan AC, a zo a tambaye ka abinci a kawo maka, ka ci ka tashi ka tafi, baka san waye biya ba. In kana son na karɓa ka karɓa ka tafi, in kana son na bullayi ma ka je. Duk masu waɗannan su ne Yahudawa. Sai ƙasanka zalunci daga sama har ƙasa, su ne musulmai. Sannu mai son zuciya, cikakken azzalimi. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana canji a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Allah ya shirye da al'amuran ƙasar mu. Allah ta'ala ya sa mu ɗanɗani irin wannan roman daɗi a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Da yawa mutane idan su ga wannan abu muna tare sai su ce mun, "Kai malam, akwai arziki a ƙasar nan." In ce a'a, akwai adalci da kyakkyawan zuciya a ƙasar. Malam, ka ga dukiya. In ce musu wannan ba komai ba ne an kwatanta da dukiyar da take Najeriya. Wallahi duk dukiyar da Allah ya zuba a ƙasar Saudiya wanda dai ya bayyana, wallahi na Najeriya ya ninka shi kusan kashi 40, kusan so 40 kenan, kashi 400. Idan suna da kashi 20 ne, to mu muna da kashi 80. Amma zalunci da mugunta da ƙeta shine kawai yake damun ƙasar mu.
Dukiyan da za a ware don mutum miliyan 100 su samu sauƙi, mutum ɗaya zai kwashe kuma ba abin da zai faru. Mun shiga wani waje, wani ya ce, "Kai malam, a ɗauke wuta a ƙasar nan za a mutu." Na ce, "To ai ba za a ɗauke ba." Na ce, "Ba za a ɗauke ba." Na ce, "Saboda ai ba mugaye ba ne." Eh, na ce ba mugaye ba ne. Na ce yanzu da a ƙasar ka ne wannan kayan inda muka shigo ɗin nan, wani yanzu aka ware kuɗin kula da wajen, in ya kwashe daidai a mana kabari a cikin nan. To a cikin ƙasa za ka iya yin step biyar, ka sauka cikin ƙasa bayan gida ne, ka sake yin step ƙasa bayan gida ne, ka sake yin ƙasa bayan gida ne. In kai ƙasa ka samu wajen parking ɗin motoci, in kai ƙasa ka samu wani abin ne a ciki, a cikin ƙasa ba. Kuma duka in ka shiga ba za ka ɗauka a ƙasa kake ba, za ka ɗauka kana sama ne. Da haske da wuta da AC da fankoki da komai da komai. Abin da za ka shiga ma ya kai ka shi ma ɗin da wuta yake amfani. Kana nufin a Najeriya aka yi wannan da ka yadda ka shiga ne? Kai yanzu ka yadda ka shiga? Ba za ka yadda ba, saboda ka san kashe kada a yi a ciki. Na ce musu, kun ga yanzu duk inda muke shigan nan, da Allah akwai wanda ya zuciya take rawa? Suka ce a'a. Na ce to amincin kenan. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya sanya garin ya zama amintacce. Manzo Allah ya roƙa wa Madina sallallahu alaihi wa sallam. Na ce to amincin kenan. Na ce yanzu dai ka gani a Najeriya ba dan zo ina ganin dandanin ƙasa in hau wannan kacan ya sauka da ni ƙasa, in yi kwana in sake sauka ƙasa, in sake sauka ƙasa a Najeriya. Na ce kaga ba zan yi wannan ba, domin sunansa ganganci. Ko an ce maka an tanadi kayan wutan da ba zai ɗauke ba, ba za ka yadda ba, saboda zuciyan ta riga sai 'yan kaɗan, duka mugaye ne aka haɗa. Kowa yana son yadda zai cutar da ɗan uwansa ne shi dai ya samu. Amma su ba za ka ga irin waɗannan abubuwan ba. To babban damuwar abin da yake damu mu a ƙasar nan shine muguntan da ta yi yawa a cikin zukatanmu. Shugabannin mugunta, talakawan mugunta. Talaka ne yanzu da a zo a ɗauke wanda yake tare da shi gari ɗaya a yi kidnapping ɗinsa, wanda ya amfana da shi ko kai tsaye ko ta gefe, amma yana murna. Ga wani can a ƙasa yana zaluntanka, ai a sama yana ta zaluntar ka, shi baka ji haushinsa ba, sai wannan makwabcinkan wanda ko ba komai a shekara dai, ko da baya kyauta dai zai zakka. In yayi zakkan nan, in kai baka samu ba, wani zai samu. Wala Allah dalilin wancan da ya samu ka je ka ci abinci a gidan shi ka amfana. Amma shi ne kake murna yanzu dan masifa ta same shi, ga babban azzalumi can shi baka ganin sa. To dan Najeriya kenan, na sama mugu, na ƙasa mugu. To ta ina kuma za a samu sassauci? Yasa sassaucin ya gagara samuwa mana. Yanzu kana ganin siyasan da ta taho na bana, muguntan ma an sake canja mata salo. A bari ma a ɗebi wawayen delegate kenan, ka san su ne wawaye. Yanzu bana ma a bar wawayen su samu kyautan mashina da 'yan kuɗaɗen ma an hana, ana ta yin wani abu shi consensus. Sun tun da aka fara gwamnatin nan ake sace kuɗin ƙasar nan, amma a wannan ɗin ma a bari a yi primary election ɗin ma kuɗin ya ɗan zuwa hannun waɗansu talakawan an ƙi. Sun bar kuɗi suna ta gwada kanku, sun tattara kuɗin su kaɗai saboda tsabin mugunta. Kuma yanzu wai abin da ake auna ɗan takara da shi shine mai bayarwa. In dai mutum na ba da kuɗi, sai ga ana ta barin wasu jam'iyyun ana ta bin sa, ana ta barin jam'iyyu ana bin sa. Ka tambayi inda ya samu kuɗin? Aikin me yake ya samu wannan kuɗin da yake ta bayarwa? Ubansa ya mutu ya bar mishi rijiyar kuɗi ne? Ko suna da rafin kuɗi ne a gidansu? Ta ina yake samun kuɗin? Aikin me yake yi? Za ka ga mutum ko matakin gwamna bai kai ba, amma yana kashe kuɗin da ko shugaban ƙasa ne ya kamata a tume shi in yana raba wannan kuɗin. Amma mutane shi ake bi. Ai in kaga mutum yana ta ba da irin wannan manyan kuɗin, ka san azzalumi ne shi. Ai ba kasuwanci yayi ba, ba noma yayi ba, ba kuma ubansa ba ne muke bar masa. In kuɗin halal ne, halak ɗinsa ya samu, ba dama yayi wannan abin da shi, ya raba ma ƴan uwansa mana, bai da dangi ne.
Danginsa na kusa da shi wasu suna nan suna fama da talauci, sannan kai ɗauki miliyan 5 ya baka, miliyan 10 a can, duk inda ya motsa miliyan 10, miliyan 20, miliyan kaza, kuma ka ce mutumin kirki ne shi? Ai ko zuwa yake yana kira'a a masallaci, ka san ƙarya yake yi. Wallahi kira'an a baki ne, amma akwai abin da ya ɓoye na makirci a ƙasa. Ta ina ya samu wannan kuɗin da har yake iya rabar da shi? To gyara a Najeriya, a yi addu'a, amma wallahi sai mun canza. Domin dama in ka roƙi Allah, kai ma sai ka tashi da aiki. In ka roƙi Allah, sai ka tashi da aiki. Ba yadda za a yi ka ce Allah ya ba mu shugabanni na gari, sannan ko baka auna ya ake gane mutumin kirkin. Kana kallon mai ba da kuɗi shine mutumin kirki, baka taɓa lissafin a ina yake samun kuɗin ba. Wani mai riƙe da wata kujera ne a ƙasar nan, ko na gwamnati ko na siyasa, da ya isa a shekara guda ya mallaki kuɗi, zunzurutun tsaban kuɗi na halal da ya kai naira biliyan 1? Duk aikin gwamnatin Najeriya, daga na siyasa, mukamin siyasa, tun daga kan shugaban ƙasa har ƙasa, ba wanda ya isa ya tara naira biliyan 1 na halal a abin da ake bashi. Amma mutum a sati ɗaya zai iya yin hidiman naira miliyan 100. Kai, kyauta ɗaya ma ya kyautar da miliyan 50. Duk da wani lokaci ina ganin laifin malamanmu su ma, sai ka ga irin wannan masu irin wannan kyautan wai ana zuwa ana yaban su. Ai ya kamata su zamo suna da taka tsantsan. Ya kamata su riƙa taka tsantsan. Akwai mutumin da duk irin alherin da ya zo yi, bai kamata ku zo ku fito media ku faɗa ba, saboda kyautan ya wuce a ce, kyaututtukan da yake ya wuce a ce halal yake samu. So wannan faɗan da kuka yi kamar kun tallata shi ne, kun sa mabiyanku su so shi. Idan kuma alhali shi ɗin nan hanyar da yake samu muguwar hanya ne, kuma in ya kai ga abin da yake so na shugabanci, zalunci zai yi, kun taimaka a kai. Da haka wanda baka tabbatar da nagartan shi ba, sai ka kame a kansa, sai ka kame a kansa. Allah ya shiryar da mu, Allah ya kawo mana canji a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ta'ala ya ba mu ikon samun ikon gyara ayyukan mu, ya ba mu shugabanni na gari. So insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗi, za a tashi aya ta 130 daidai. Za mu karanta in ayoyin da suka samu kafin lokaci ya cika. Shine faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin. Allah ta'ala ya mana jagora. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina. Allah ya ce haƙiƙa mun damƙi, mun kama iyalan Fir'auna, bi ma'ana jama'arsa, bisinina, da waɗansu shekaru ko ka ce yanayi waɗanda suke masu tsanani, shine sinin, tsanani kenan, alba'asa wa darra da makamantansu, wa naqsin min ath-thamarat, da kuma tawaya na 'ya'yan itatuwa, la'allahum yadhakkarun. Allah ta'ala ya ce mun yi musu wannan ne ko za su wa'astu. Fa idza ja'atuhum hasana, yana daga cikin ɗabi'an da mutanen Fir'auna suka riƙa yi shine idan wani kyakkyawan abu ya same su, qalu lana hadhihi, sai su ce ai wannan dama namu ne kenan, mu ne muka cancance ta kenan, ayyukanmu ne da halinmu ya cancanci samun wannan. Wa in tusibhum sayyi'atun, Amma idan mummunan abu ya same su, yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu, sai su riƙa canfa hakan da cewa ai zuwan Annabi Musa da wanda suke tare da shi, addinin da suka zo da suke yi shine abin da ya sa wannan wato mummunan abun ya same su. Allah ya ce, ala, ku saurara, innama ta'iruhum inda Allah, iyaka fa wannan abin da suke canfa wannan da yake samun su kawai yana samun su ne da hukuncin Allah. Walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai da yawa yawan su mutane ne waɗanda suke ba su da ilimi, kenan jahilci yana damun su game da fahimtar haƙiƙanin al'amura. Imam Sa'di, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, ya ce qala Allah ta'ala fi bayani ma amala bihi ala fir'aun. Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin bayaninsa da yake yi na irin yadda ya mu'amalanci mutanen Fir'auna, irin abin da ya mu'amalanci mutanen Fir'auna da shi fi hadhihi al-muddati al-akhira, a daidai wannan lokaci na ƙarshe-ƙarshe kenan Fir'auna yana dab da halakar da shi. Domin Fir'auna ya yi ababe mabambanta, Allah ta'ala yana kallonsa ya yi masa talala. To wannan abin da Allah yake ba mu labari a nan yana daga cikin abubuwan da zai faru a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Fir'auna, lokacin Allah yana dab da ya halakar da Fir'auna, wannan abun ya faru. Annaha ala adatihi wa sunnatihi fil umam, wanda wannan abu dama yana daga cikin al'adar Allah jalla wa ala da sunnarsa cikin al'ummomi, an ya'khudhahum bil ba'sa'i wad dharra, shine Allah ta'ala ya damƙe su da tsanani da wahalhalu da cututtuka, la'allahum yadarra'un, ko za su rusuna zuwa gare shi. Allah ya ce, wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin, haƙiƙa mun damƙi jama'ar Fir'auna da wato azaba da wahalhalu iri-iri, bidduhuri wal judub, shine abubuwa da suka riƙa sauka musu marasa daɗi, da kuma wato rashin ruwa wanda shi yake haifar da rashin abinci da rashin tsirrai, wa naqsin min thamarati, da tawaya na 'ya'yan itatuwa, la'allahum yadhakkaruna. Allah ya ce ko za su wa'astu, ay yatta'iduna, su wa'astu, annama halla bihim, su gane cewa lalle wannan abin da ya sauka gare su wa asabahum, ya same su, mu'atabatun min Allah lahum, cewa Allah madaukakin sarki ne yake aibata su da wannan abu. Kenan Allah ta'ala yana zargin su ne da mummunan aikin su, la'allahum yarji'una an kufrihim. Allah ya musu wannan ne dan su dawo su bar kafircin da suke kai, su dawo zuwa ga musulunci. Ala amma falam yanja'i fihim wala afada, wannan abun bai gargaɗin nan bai musu amfani ba, ba su fa'idantu da komai ba, ba abin da ya canza musu. Bal istamarru ala zulmi wal fasadi, abin ma da ya faru shine sun doge, sun ci gaba akan aikin zalunci da ayyuka irin na barna. Kenan mutanen Fir'auna da suka aikata abin da suka aikata na kafirci da zalunci da barna iri daban-daban, wanda a ayoyin da suka gabata duk malam ya karanta mana, har irin maganganun da Bani Isra'ila suka faɗi, magana abin tausayi, a lokacin da suke faɗa wa Annabi Musa alaihi salam, suke cewa qad uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Suka ce, ya annabin Allah, an fa cutar da mu tun kafin zuwanka, bayan ka zo ma an cutar da mu. In ka ga mutum yana irin wannan bayanin, kai ka san ya wahala, ya shiga tsanani. To duk wannan yana daga cikin abin da Fir'auna ya aikata. Tun kafin Annabi Musa, Fir'auna yake tajabburanci na mulki, har aka haifi Annabi Musa, ya yi mafarki, ya gaskata mafarkinsa, amma ya gagara nema wa mafarkin mafita. Kaga da ya kamata tun da ya gaskata mafarkin, ai sai ya nutsu ya nemi mafita mai kyau. Amma ga ciwo an fahimta, sai aka tafi yawon banza kuma neman magani. Kaga magani ba zai samu ba. Tun da dai mafarki yayi, kuma ya zo ya samu masana mafarki, suka fassara masa mafarkinsa cewa a cikin ƙabilan Bani Isra'ila ne za a haifi yaron da zai yi sanadiyyar mulkinsa. To kaga da Fir'auna na da hankali, me ya kamata ya yi?
Sai ya tuba ya musulunta. Wala Allah ko da mulkin zai bar hannun shi daidai zama yana cikin wanda kuma za su ci gajiyan abin bare walakanta ba. Amma kaga da yake bayi da hankali, sai gashi shi namiji, amma Allah ya jarabce shi da toshewar ƙwaƙwalwa da kilallen basira, sai gashi mace ta fi shi hankali. Wace mace ce ta fi shi hankali?
Matansa.
Bilkis. Ita Bilkis a lokacin da irin abin da ya zo wa Fir'auna ya zo mata, ai kaga ita bata yi hauka ba. Takaddan kenan. Wannan takaddan daga Suleiman take, bata san waye Suleiman din ba, amma dai ga takarda daga Suleiman, kuma ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Saƙon da yake cikin takardan kawai shine kada ku mun girman kai, ku zo mun kuna masu miƙa wuya. A jama'anta akwai wawaye masu ƙwaƙwalwa irin na Fir'auna. Da ta ce da su, ya ku jama'a na, ku duba ku gani, me kuke gani? Ba zan yanke shawari in yanke hukunci ba sai abin da kuka ya da shawarinku. Sai suka ce, ai mu mutane ne waɗanda suke muna da tsanani a filin yaƙi, muna da ƙarfi, ga rundunar sojoji, ga kaza ga kaza, da haka ko ma menene kawai zai iya faruwa. Da haka kawai wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuri, kawai ki duba me kike umartar mu da shi. To da yake ita tana da hankalin mace mai kamar maza ko, sai ta ce, wato abin da nake da fahimta shine innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alu. Idan masu mulki suka zo suka shiga wani ƙasa, har ya zamo da ƙarfi suka shiga, to suna lalata al'amarin mutanen da suke wannan ƙasar ne. Duk wani wanda ake ganin shi babban mutum ne, za su mai da shi ƙasƙantacce. Ta ce wannan shine sunnan dukkanin wani wanda ya zo yake da mulki, in ya zo ya karya, ya yi nasara akan wata masarauta, to abin da zai yi kenan, zai lalata tsarin gwamnatin, ya lalata masarautar, ya mai da manyan shugabannin zamo su ne kaskantattu, shi ma ya shimfida salon mulkinsa. Da haka ta ce, to bari amma mu gwada shi. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalin. Da haka yanzu dan ɗauki kyauta in bayar a kai masa, za a kai musu kyaututtuka, sai mu gani, zauna mu jira mu gani yan aikanmu da wani saƙo za su dawo mana da shi, wani amsa za su dawo da shi. Kaga tana da hankali. Yau da haka muke gwada abubuwanmu da mun samu sauƙi. A haka ake gane ɗan duniya. Da haka ta ɗebi samari da 'yan mata, aka dunkula dukiya mai yawa aka ba su, kowa ya riƙe, aka tafi da shi, aka ce ko kai masa. Suna zuwa, Annabi Suleiman ya ce, ye, yanzu wai ni ne da a zo a ruɗe ni da dukiya? Ya ce, to ku faɗa mata, fama atani Allahu khairun mimma ataku. Abinda Allah ya bani na ilimi da manzanci ya fi abinda ai baku. Ya ce ku ne kuke farin ciki da wannan kyautan, da aka ku mayar mata da kyautanta. Idan ba ta zo tana mai risinawa ba, to za mu zo mata da runduna wanda ba su da ƙarshe, ba za ta ga iyakansu ba. Amma kaga Fir'auna shi bai yi wannan irin tunanin ba. Da ya yi wannan mafarkin, maimakon ya musulunta ya risina ya ci gajiyan wannan abin, sai bai yi haka ba, sai ya ɓaras, ya zama khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. To Fir'auna yana daga cikin matakin da ya ɗauka shine yadda ya riƙa kashe yara maza, yana ƙyale 'ya'ya mata, yana azabtar da masu yawan shekaru. Ya yi ta yin irin wannan mummunan ɓarna.
Na tsawon wannan lokaci. Yayin da ya ta yin irin waɗannan ayyuka na ɓarna, yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya ɗanɗana masa da shi da jama'arsa, wai duk da hakan fa, wai ko zan su dawo su gyara. Sai aka yi ta jefa musu jarabawa iri daban-daban daban-daban daban don su gyara, amma ba su gyara ba, wanda za mu ji nau'in jarabawan a cikin ayoyin da suke tafe insha Allah. Allah ta'ala ya ce fa idza ja'atumul hasana, sai ya zamo daga cikin ayyukan barna da Fir'auna da mutanensa suka riƙa yi shine duk lokacin da wani kyakkyawan abu ya same su, abin da suke so, alkhasabu wa idrarir rizqi, shine aka samu dausayi, Allah ya malalo musu arziki. Qalu lana hadi, ya ce ai wannan ilimin mu ne, dama mu muka dace da shi, nahnu mustahiquna laha, mu ne muka cancanci dama wannan daula, wannan matsayin, wannan kaza, wannan kaza, irin yadda masu mulkin mu a yau suke yi. Gani suke dukkanin wani abu na daɗi don su Allah ya halitta a Najeriya. Dukiyan ƙasan ma suna gani don su da 'ya'yansu ne. Duk wanda baya cikin zagi area zagayensu, shi bai cancanci ya amfana da dukiyar Najeriya ba. Abin da suke fahimta kenan. Shi yasa in suka saci tiriliyan 100, suka san muku miliyan 100, a hakan ma suna ganin sun muku alfarma ne. Shi ya je ya ci nama, ya ci kaji, ya yi kaza, ya yi kaza da iyalansa, ko kuma ya zo yana raba muku garin masara ga mayin wata, kuma wani ɗan wannan abin garin masaran da a bashi, ko wata shinkafa karyayya mudu 2, ya zo yana ta ihu shi akan wani komai zai iya yi. To da aka tafi wata kuwan kai wasa. Wannan soyayya ce da shari'a ta haramta yin irinta. Da haka akan irin wannan mutum yana faɗa yana ganin wasa ne, wallahi wannan ya kai shi wutan jahannama. Da haka sai suna ganin ai su cancantan wannan jin daɗin da ni'iman suka yi. Da haka sai su ce wannan dama ai su ne suka cancanci wannan abin, dama nasu. Da haka falam yashkurullaha alaiha, ba za su yi wa Allah godiya akan ta ba. Domin idan mutum Allah ya masa ni'ima, idan ya yadda alfarma Allah ya masa ya samar masa da wannan ni'ima, to shine yake jin cewa Allah yana bin sa bashin ya masa godiya akai. Amma lokacin da mutum yake ganin kamar wani hakkinsa ne da ya zama dole Allah ya bashi, yasa ya samu wannan abun, to ko kankani ma baya kallon wannan abun akan akwai wani abun da zai biyo baya. Mutum yana da lafiya baya jin cewa alfarma Allah ya masa na wannan lafiya. Don haka zai duk abin da ya ga dama na rashin mutunci, zai sha kayan maye, zai yi zinace zinace, zai yi fashi, zai yi fin ƙarfi, zai yi zagi, zai yi cin mutunci. Idan mulki Allah ya bashi, yana ganin shi ne ya cancanci mulkin, ba alfarma Allah ya masa ya bashi wannan mulkin ba. Don haka zai taka kowa, mai gaskiya kawai shi ne nashi. In dai kai ba nashi ba ne kawai, to kai ne baka da gaskiya. A ƙwace filin wancan a mallaka ma wancan, a ƙwace matsayin wancan a mallaka ma wancan, a ba da dama ma wannan a ofis ya yanke albashin mutane, ya yanke hakkin wancan, ya yanke hakkin wancan, abubuwa din iri daban-daban. Saboda ni'imar gani suke yi su suka samar wa kansu, ba Allah ba ne ya ba su, balle su yi tunanin akwai hakkin Allah na su masa godiya akai, shine su yi adalci. Nan muka karanta ai in ba ku manta ba, Sayyidina Umar ya faɗa ma wani khalifa, ma wani gwamnansa akan dukiyar gwamnati. Gargaɗi ya masa fa mai tsanani, saboda labari ya zo masa cewa ana cin abinci na alfarma a gidan gwamnan, kuma ɗan gwamnan ne fa yake, ba fa gwamnan ba ne, shi bai ma sani ba gwamnan. Amma Sayyidina Umar ya aika masa cewa a faɗa masa dukiyar nan fa ba ta ubansa ba ne, kar ya kuskura ya wurka wadata kansa da gidansa da dukiyan al'umma. Talakawa suna rayuwa da abincin da bai dace su ci ba, shi yana cin abinci na alfarma, su suna cin abinci na gama gari. Domin dukiyar nan ba tashi ba, ba ta ubansa ba ne. Haka sannan Umar ya aika masa.
Mu yanzu ba ka je VIP na manyan sarakuna da manyan da masu mulki, inda ma ba sa zuwa ta wajen, haka da ka ga an yi abinci da dukiyan al'umma, sai dai a zubar wani abincin, sai a zo a raba wa mutane abinda in sun ci sun je sun sha maganin typhoid da malaria, ko sun sha abinda zai tsaye da gudawa. Kuma wai mutum ya ce wai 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 yana jin kan talakawa. Za a je gaban Allah. Mutum ya riƙa wannan abu ka ce wai wai a yafe masa. A Allah ya isa kan muna kai, eh, muna kai. Allah ya isa kan ba za mu daina ba. Kana zalunci, kana maimaita zalunci, muna ganin mutane marasa lafiya suna mutuwa, suna galabaita, dattawa suna shan wahala, mutane suna cikin kunci, kana sake satan dukiyarsu, kana sake dagewa sai ka sake mulkansu ko ka wakilce su bayan baka tsinana musu kawai ba, ka ce mu yafe maka. A ai Allah ya isa kan kullum har a sujjada sai mun yi, kuma ya Allah ya isar mana. Eh, mu ba za mu zagi mutum da kalman da za mu je lahira ya bi mu bashi ba. A mu zo muna maka shari, muna maka kazafi, babu wannan. Amma Allah ya isa kan ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Eh, Allah ya isa kan mun faɗa. Allah ya isa duk wanda ya shugabance mu ko ya wakilce mu ya zalunce mu da saninsa, Allah ya isa, babu yafiya. Eh, amma irin zagin 'yan siyasa ba ma ciki. Eh, ba ma cikin wannan. Amma haƙƙin mu kan da muke ganin ake ta faman watan da shi, a sai an je lahira da a warware. Da haka gani suke yi wato su suka cancanci abin, da haka ba wa wanda ya cancanta ya hau irin motar da suke hawa ko ya ci abincin da suke ci ko duk waɗannan abubuwan. Don haka ma ba sa jin ciwon Allah zai tambaye su akai. Shi yasa ba sa adalci sai dai zalunci, ba sa tausayi sai mugunta, sai zunzurutun ƙarya da yaudara. Wa in tusibhum sayyi'a, idan mummunan abu ya same su, qahatun wa judubun, aka samu rashin ruwa, aka samu bushewan abubuwa, talauci ya zama an yi asara, ya tsayyaru bi Musa wa man ma'ahu, nan kuma sai su riƙa canfa annabi Musa da waɗanda suke tare da shi. Ya qulu ay ya qulu sai ai inna ma ja'ana bi sababi maji'i Musa, ai wannan wai fitinan bata zo musu ba da asa sai dalilin zuwan annabi Musa, wattiba'i bani Isra'ila lahu, da kuma bani Isra'ila da suka yi imani da shi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce to ala inna ma ta'iruhum inda Allah, iyaka abin nan da suke gani suke canfawa da ya same su nan marar daɗi, wannan abu ne da ya same su da hukuncin Allah, ai bi qada'ihi wa qudratihi, da hukuncin Allah ne da ikonsa. Laisa kama qalu, ba kamar yadda suka faɗa ba, bal inna dhunubahum wa kufrihim huwa sabab fi dhalik, zunubinsu da kafircinsu shine abin da ya sababa hakan. Bal aktharuhum la ya'lamun, Allah ya ce mafi yawan su ba su da ilimi, jahilai ne. Falidhalika qalu ma qalu, shi yasa suka faɗi irin abin da suke faɗa. Jahilci ne ya kawo haka. Shi yasa har yanzu ai kun ga mu ma mutanen mu abin da suke abin nan kenan, in wani abu ya zo ya ɗora wa talakawa, su ba su yadda har yanzu masifa da bala'in da yake ƙasan su suke jawowa ba, talaka ne yake jawowa. Shi da yake nan in gari kullum yana neman ya zai ya samu ya ɗan ci abin da zai ce tafi masallaci sallah. Su da suke shirya makirci su sa hannu akan miyagun ayyuka da za a aikata, kuɗin da za a bayar a ware wa jami'an tsaro domin su sadaukar da rayuwarsu don kare rayukan al'umma, duk sun kwashe, su ba su da laifi. Shi yasa wata shekara, Allah ya ji kan imam namu Malam Muhammadu Yahaya, Allah ya masa rahama, akwai lokacin da wata shekara, lokacin waye yake gwamna ne, lokacin Ma'azu ne yake gwamna, aka so a samu wani crisis tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a garin nan, dalilin waɗansu ƙabilu wanda ba musulmi ba da suke zo suke zaune tare da waɗanda ba musulmi ba da muke tare da su. Aka so a samu wani rikici, sai aka turo kwamishina na lokacin, ɗan nan Toro Local Government ne, kwamishina wanda yake wakiltar da Toro Local Government, aka turo shi, suka zo da shi da, ina jin lokacin DPO ne, lokacin ne daga Toro ne, ina ganin suka taho tare, aka je a fadan mai girma sarki yaƙi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ana maganan Buɗan bakin wani daga cikin wakilan da gwamna ya turo su a cikin wayannan mutum biyun, ba zan ce waye daga ciki ba, amma ba yana manta waye ba ne. Sai ya yi buɗe baki ya ce, kawai na fahimci wannan abun fa talauci ne kawai ke dawo mutane suke ta wannan tada tarzoma. A yi lokacin Malam Muhammadu, Allah ya gafarta masa, ya miƙe ya yi masa da hannu ya ce, kai ka dube mu ka ce talauci shine ya tara mu ya sa muke wannan abu, fitinan ta zo garinmu dan an turo ka, dan ka samu wani matsayi ka zo ka ce wai talauci ne ta sa. Ya fita masa da ƙyar aka ba wa malam haƙuri ya sauko. To irin wannan abin shine abin da fa yanzu yawanci muka rasa. Yanzu mutum yana zaune kawai dan wani ya samu wani mukami, yana da riga na hukuma ta gwamnati a jikinsa, zai faɗi maganan da ya ga dama na cin mutunci wa addini da masu mutunci. Ga dandazon jama'a, ba wanda zai iya tankawa. Wanda wani ma dama ɗan iska ne, ɗan duniya ne, a can gidan gala ko club aka ɗauko shi aka ba shi matsayin. Sannan wani abu ya taso an turo shi ya dube ku da ku da malamanku da dattawanku da iyayenku, ya faɗa muku maganar rainin hankali, ko ba wanda zai ce masa abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne, saboda tsoro ya yi yawa a zuciyar mutane. Irin waɗannan yawanci su muka rasa yanzu a cikin al'umma. Allah ya ji kai shugaban ƙungiya na Toro Local Government, Mala Aliyu Adam Magama, ya masa rahama. Wata rana wani abu ya taso, aka je ofishin wani yana kwamishina, da wani aiki da ya taso, hidima ne na addini, aka je wajensa. Kawai da aka je sai dubi mutane fara faɗan wata magana, bai gama ba Allah ya ce masa dakata, ya ce masa daga kanka, me ya anan? Ya ce masa ilajimin ne na hotuna. Ya ce su waye? Ya ce waɗanda suka riƙe ofis ɗin ne kafin ni. Ya ce to yadda suka bar wajen nan haka za ka bar wajen nan. Mu kuma aikinmu da muke yi, in ka ga mun bari mun mutu ne. Da haka kafin kai da wasu muka yi, in ka tafi kuma dami da wasu. Da haka aikin addini ne ya kawo mu, in da ka yi ka yi, in ba za ka yi ba ka ce ba za ka yi ba, mu tashi mu tafi, amma kai ba ka yi saka ci mutuncin mu ba. Haka ake yi. A mutane sun zama matsorata saboda da yawa suna cin haram. Cin haram na sa tsoro, yana sa tsoro, yana sa zuciyar mutum ta mutu, mutum ya zama mai mutaccen zuciya. Ka ci halal, kar kai wa kowa sharri, ka sa gaban ka gadi, wala ba abin da zai same ka sai alheri. Duk abin da ka ga ya faru da kai, wallahi alkhairi ne zai biyo baya, ko mai daɗi ko mara daɗi. Amma ka san ka kulla ma wancan sharri, ka yi ma wancan makirci, ka zalunci wancan, ka ci haram, ai dole ka zama matsoraci, saboda ka san idan abin ta zo kana tunanin kai ma da kura, kai kanka ka san ba za ku wanye da lafiya da Allah ba. Da haka dole ka zama matsoraci. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala muke roƙo, abinda muka karanta ya dace da daidai, Allah ya sanya albarka a ciki. Kuskure Allah ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya canza mana waɗannan shugabanni da muke da su da waɗanda za su zama masu tausayi, masu imani, waɗanda za su kawo gyara a bayan ƙasa, ba maɓarnata ba. Allah madaukakin sarki, Allah ta'ala ka cire wa talakawa wannan ƙasa mugun tsoro da mutuwan zuciyar da yake cikin zukatansu. Allah ta'ala ka sanya zukatan zamo zukata waɗanda suke rayayyun zukata, waɗanda suke fahimtar abin da zai musu amfani, su yi ƙoƙari su mai da hankali a kansa. Allah ta'ala kada ka jarabce mu da mara baya wa dukkanin wani ɗan takara wanda in ya kai ga abin da yake so zai zalunce mu ne ya gina kansa. Allah kada ka jarabce mu da irinsu. Ya Allah kada ka jarabce mu da irinsu. Ya Allah kada ka jarabce mu da irinsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى.